Aure ta, amma sai ka ce sai ta musulunta. So a addinance ba haka ya kamata ba, saboda za ka iya aurenta ta musulunta saboda kai, sai ka mutu. Ba ta da wata 'yan uwa sai 'yan uwanta dai Christians ɗin nan. Let's say babu wata rigima, sun batta ta musulunta din. Yanzu ta mutu, kana da 'ya'ya ɗaya, biyu da ita, ta koma gidansu. Iyayenka ba su da access da ganin ya tarbiyyan 'ya'yan suke. Za su taso a musuluncin ko a zai zama an samu ya cakuɗe, ga su musulmai ne, babansu musulmai ne, mahaifiyarsu musulma ce, ita ma ta iya ta haƙura kawai, bari ta koma addininta. Saboda me? Saboda soyayyarka ta musulunta. Ina fata kin fahimce ni. To abin da na so a wannan lokacin kenan, in za ta gyara ɗabi'unta da yadda take mu'amalanta da mutane dan Allah, ba dan Adamu Zango ba, da an yi aure ya wuce.
Ta ukun fa?
A ita ukun ita ce ta ƙi, ba ni ba ne. Ita ce ba ta so kawai. Ban san, wataƙila in aka tambaye ta ita za ta iya ba da dalilin da ya sa ba ta amince da ni ba. Sai na haƙura na yi kwana.
In ta dawo ba?
A ina son ta gaskiya.
To malama, ana son ki. Ki fito, kin san ni, na san ki.
Ina son ta gaskiya.
Yawa ihe, muna jiran ki. You want to ask me?